ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن نبي bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya dace da ƙirgen miladiya yau 8 ga watan 1 na shekara ta 2026. A makon da ya gabata muna dab da fara taken batu wanda muka tsaya a unwanin da yake kira da aka kira ma'arikatu Mu'tata, ma'arikatu Mu'tata, wasu kuma malaman sira sukan kira ta gazawatu Mu'tata, wato karan batta da aka yi na yaƙin Mu'ta. Malam ya ce, Bismillahir rahmanir rahim, wa hadhihi al-ma'arakatu Mu'tata, wa hadhihi al-ma'araka akbaru liqa'in muthakhin wa a'zamu harbin damiyatin خاضها المسلمون في حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهي مقدمة وتمهيد لفتوح بلدان النصارى. وقعت في جماد الأولى سنة 8 بعد الهجرة، وفق أغسطس أو سبتمبر سنة 692 ميلادي. ومؤتة بالضم فالسكون هي قرية بأدنى بلقاء الشام، بينها وبين بيت المقدس مرحلتان. Malam ya ce wannan yaƙi shine yaƙi mafi girma karan batta da aka fafata, kuma mafi girman yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shige shi tare da musulmi shine mafi girman yaƙi da musulmi suka kutsa a cikinsa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato saboda yawan rundunar da ta taru ta tararwa musulunci, ta tararwa musulmi. A gabanin wannan mun ji yaƙin da ya gabata na Khaibar, amin, kafin shi yaƙin a gazwata Ahzab, wanda aka yi wa musulmi taron dangi. To wannan ya ninka wancan. Mala ya ce wannan kamar sharar fage ce ita, shi wannan yaƙi sharar fage ne ga musulunci da ya yi yaƙe-yaƙe na ci nasara wajen yaƙar garuruwa da yawa da suke bin addinin Nasara. Wannan kuma yaƙin ya faru ne a shekara ta 8 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Jimadal Ula. Ya yi daidai da Septemba ko Augusta ko Septemba na shekara ta 629 miladiya. Kuma abin da ake cewa Mu'ta, Mu'ta da yi wa minjaye rufu'a shine mu'u, sannan a yi sukuni mu'u tata, amma Balarabe baya faɗatta ɗin ƙarshe yawanci, in zai tsaya sai ce Mu'ta, kamar yadda muke cewa Khadija, Aisha. Hiya karya, ita Mu'ta wani gari ne da yake a yankin birnin Balqa, shi kuma wani babbar masarauta ce, su gaba ɗayansu kuma suna ƙarƙashin ƙasar Sham, wadda Siriya ce a yanzu ake cewa Sham. To amma yanzu Mu'ta tana yankin garin ƙasar Jordan. Bainaha wa baina Baitul Maqdis marhalatani, ba nisa tsakanin Mu'ta zuwa Baitul Maqdis.
Bai fi tafiyar zango 2 ba. Sababul ma'araka, dalilin da ya sa aka yi wannan yaƙi, me dalilin da ya sa wannan yaƙi ya afku? Wa sababu hadhihi al-ma'araka anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ba'atha al-Harith bin Umair al-Azdi bi kitabihi ila azim Busra, fa'arada lahu Sharahabil bin Amr al-Ghassani, wa kana amilan ala al-Balqa ala ardi min ardi Sham min qibal Qaisar, fa'awthaqahu ribatan thumma qaddamahu fadaraba unuqahu. Mana ya ce dalilin faruwar wannan yaƙi shine ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya aiki wani sahabi da ake kira Al-Harithu bin Amru Al-Azdi da wasiƙarsa zuwa ya kaiwa mai garin Busra. Busra yanki ne na Sham. Sai wani mai garin Busra ɗin, ai mai garin ƙauyen garin da ake kira Balqa, sunansa Sharhabilu ɗan Umar ɗan Amru Al-Gassani. Sai shi Sharhabilu ɗan Amru Al-Ghassani, wanda yake shine kamar hakimi ko mai kula da garin Balqa wacce take ƙarƙashin Sham, sai wanda kuma shi kuma yana bin shugabancin Kaisar, shugaban Romawa masu bin addinin Nasaranci, sai ya kama ɗan aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Al-Harith bin Amru, ya ɗaure shi, sannan kuma ya je ya kashe shi. Wa kana qatalu sufara war rusul min ashna'il jara'im yusawi bal yazidu ala ilani halatul bard halatul harb, wanda kuma a wancan zamani ɗan aike ba a taɓa shi. Hasali ma idan aka kama ɗan aike da aka aike shi wani gari, komi rigimar da ake take tsakanin wannan gari da wannan gari, yaƙi ne tsakaninsa da shi da wani garin. Lami lam yajtami min qablu dhalika illa fi ghazwatil Ahzab. Wannan abin da ya faru na kashewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan aikensa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji zafin haka sosai, abin ya bakanta masa nesa ba kusa ba, matuƙar gaya, yayin da labari ya same shi cewa an kama ɗan aikensa daga garin da aka ya tura, kuma shugaban garin ne ma ya kama shi aka kashe shi. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya runduna ta ma wato ainihin mutum 3,000, wanda shine mafi girman runduna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa ya tara, wanda kafin wannan lokacin ba a haɗa wata runduna mai girman yawa kamar haka ba ta mutum 3,000 a ɓangaren musulmi, sai dai a lokacin yaƙin al-Ahzab, yaƙin taron dangi da aka yi wa musulmi. Umara'ul jeshi wa wasiyatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwamandojin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya naɗa a wannan runduna don su je wannan yaƙi, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiyar da ya ba su lokacin da za su tafi wannan yaƙi. Amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala hadha al-ba'th Zaid ibn Haritha wa qala: in qutila Zaidun fa Ja'far, wa in qutila Ja'far fa Abdullah ibn Rawaha, wa aqada lahum liwa'an abyada wa dafa'ahu ila Zaid bin Haritha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar da Zaidu ɗan Harisa, Allah ya ƙara masa yarda, a matsayin shugaban wannan runduna. Sannan ya yi musu wasiya cewa idan har Allah ya ƙaddara Zaidu ya yi shahada, to Ja'far ɗan Abu Talib Shine zai zamanto kwamanda, shugaban wannan runduna. In ma Ja'far yayi shahada, to zai zamanto Abdullahi ɗan Rawaha, Allah ya ƙara masa yarda, shine zai zamanto kwamanda, shugaba na wannan runduna. Sannan ya ba su tuta fara, ya miƙa ta a hannun Sayyidina Zaidu ɗan Harisa. Wa awsahu an ya'tu maqtal al-Harith bin Umair wa an yaɗu man hunaka ila al-islam, fa in ajabu wa illa ista'anu billahi alaihim wa qataluhum, wa qala lahum: ughzuhu bismillahi fi sabilillahi man kafara billah, la taqduru wa la tagullu wa la taqtulu walidan wa imra'a wala kabiran faniyan wala mun'azilan bi sawmatihi wala taqta'u nakhlan wala shajaratan wala tahdimu bina'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu nasiha da cewa inda za su tunkara shine su je su tunkari inda aka kashe ɗan aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Al-Harith bin Umair al-Azdi, wato garin Balqa. Sannan in sun je, Annabi ya ce su gabatar musu da musulunci, su kirawo su zuwa addinin musulunci. Idan suka karɓa, to alhamdulillah, shi kenan. Amma idan ba su karɓi kiran da aka yi musu na musulunci ba, to su nemi taimakon Allah a kansu, su yaƙe su. Sannan ya ce musu, ku yaƙe su da sunan Allah don yaɗa hanyar Allah, wanda ya kafircewa Allah shi za ku yaƙa. Sannan ya ce musu, kada ku yi algadar, kada ku yi cuta da cin zali, sannan kuma kada ku ɗau gululi, sannan kuma kada ku kashe ƙananan yara, kada ku kashe mata, kada ku kashe tsoho. Haka kuma mutumin da yake yana keɓance a cikin hasumayarsa yana bautar Allah, bauta irin tasu ta wayanda suke Kiristoci, ruhban, wayanda suke kamar waliyansu na zamanin na addininsu, suna keɓe kansu a cikin wajen ibada, cocinsu, su yi guri su zauna, ba su da alaƙa da ta shiga cikin mutane, kawai bauta suke yi. So su ma irin wannan, Annabi ya ce kar a kula su, kada a kashe su. Sannan kuma kada a ga bishiya a yanke ta, sannan kada a ga bishiyar dabino ita ma a ce za a yanke ta, sannan kuma kada a ga gini a ce za a rusa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da ladabi na yaƙi da kuma kare haƙoƙi da waɗansu waɗanda suke rajin cewa su suke kaza, su suke kaza, daga wurin musulunci suka koya. Taudi'ul jayshul Islami wa buka Abdullahi bin Rawaha. Yin bankwana daga Madina ga ita rundunar musulmi da kuma kukan da Abdullahi ɗan Rawaha ya yi saboda wani dalili da zai faɗa. Walamma tahayya aljaisul Islami lil khuruji hadara an-nasu wa da'u umara rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sallamu alaihim. Malam ya ce yayin da rundunar musulmi ta shirya domin fita daga Madina, sai sauran mutane da za su saura suka zo suka yi addu'a, kuma suka kirawo shugabannin kwamandoji na musulmi, suka gaisa da su, suka gaishe su, kuma suka yi musu addu'a, suka yi sallama a gare su, suka yi bankwana. Hina idin baka ahadu umara iljeish. A wannan lokacin ɗaya daga cikin shugabannin wannan runduna ya fashe da kuka, sunansa Abdullahi ɗan Rawaha. Faƙala ya ce, faƙalu, sai suka ce, me isa kake kuka? Faƙala, ya amsa da cewa, Amma wallahi ma bi hubbud dunya wala sababatan bikum, walakinni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u ayatan min kitabillah yazkuru fiha an-nar, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Falastu adri kaifa li bis-suduri war wurud. Allahu akbar. Sai suka ce, Abdullahi ɗan Rawaha, me yasa kake yin kuka? Sai yake cewa, na rantse muku da Allah, ba san duniya ne ko gudun mutuwa yake so yake sa nake kuka ba, ba kuma wai dan zan rabu da ku ne ina ƙaunar ku kawai nake yin kuka ba, sai dai na ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta wata aya a cikin littafin Allah mai girma, a ciki ya ambaci wuta a ciki, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa babu wani daga cikin ku face sai ya gangara cikin wuta ya tsalnan zai tsallake. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Wannan tabbas ne, hukunci ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya zartar, an gama, hakan sai ta faru ba makawa. Kowa kafin ya tsallake ya shiga wuta, ya shiga aljanna, sai ya wuce ta kan wuta. Shine malam yake Abdullahi yake cewa falastu adri kaifa li bis-suduri wal wurud, ban sani ba ta yaya zan iya shiga kuma ta yaya zan tsallake. Imanin sahabbai, Allah ya ƙara musu kusaci da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala al-muslimun, sai musulmi suka ce, sahibakumullahu bisalama wa dafa'a ankum wa raddakum ilaina salihina ganimin. Sai suka ce, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kiyaye ku, Allah ya kare ku, ya dawo mana da ku lafiya masu cikin cin nasara da samun ganima. Sai Abdullahi ɗan Rawaha yake cewa, lakinnani as'alur rahmana magfiratan wa darbatan zata fargin taqzifu zabada aw da'anatan bi yaday harrana mujhizatan biharbatin tanfuzul ahsha'a bihirbatin tanfuzul ahsha'a wal kabida hatta yuqalu idza marru ala jasadi ya arshadallahu man gaza wa qad rashada. Dama gwanin waƙa ne Abdullahi ɗan Rawaha, yana daga cikin manyan mawaƙan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke kare wa musulunci farmaki daga gwanayen waƙan kafiran Qurayshawa. Ice sai dai ni ina roƙon Allah subhanahu wata'ala sarki Ar-Rahman ya yi min rahama, ya yi min gafara, duk da ban san ta ina zan shiga in gangara in fita ba, kuma ya bani iko in samu damar dukan da zai raba kai da wuya, ya kuma raba nama da kitsan da zai ke jikinsa, ko ya bani dama na kai wawan suka wanda zai idan ya shiga ciki zai farɗe hanji ya cire alkabid da hanta da ke cikinsa, har idan aka zo wucewa ta jikin kabarina a ce Allahu akbar, Allah ya ji kan ya shiryi wannan wanda ya yi haƙin nan ya yi fafaci kuma har ya samu shiriya zuwa ga kabarinsa. Ma'ana ya yi baitoci na waƙa kamar na bankwana. Thumma kharajal qaumu wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mushayyi'an lahum hatta balaga thaniyatul wada fa waqafa wa wadda'ahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da sauran runduna da mutane suka fita daga Madina suka yi rakiya ga wannan runduna Har suka zo gurin da shine gurin da mutanen Madina sukan karɓi, sukan yi maraba da baƙon da ya zo ko kuma su yi ban kwana da wanda zai tafi, da ake kira Saniyatul Wada. Fawa kafa ya tsaya a nan ya ban kwana da su. Taharrukul jaishul Islami wa mubagatatu halatar rahiba. Tafiyar da wannan runduna ta musulmi ta yi da kuma kaifafaci da hali na tsoro da suka sami kansu. Wata harrakar jaishul Islami fi ittijahi shimal hatta nazala Ma'an min ardi Sham mimma yalil Hijaz shimali, wa hina idin نقلت إليهم الاستخبارات بأن هرقل نازل بمعاب من أرض البلقاء في 100,000 من الروم، وانضم إليهم من لخم وجزام وبلقين وبهراء وبلا 100,000. Malam da ya ce su waɗannan, ita wannan rundunar musulmi sai suka mazaya suka bi ɓangaren arewa. Dama Sham da su a Turkiya da irin su Balkan da irin su Jordan duk suna arewacin su Tabuka, suna arewacin Madina. Sai suka ɓangaren suka yi arewa har suka sauka wani gari da ake kira Ma'an, wanda yanki ne da yake bin ƙasar Sham, wanda shi Ma'an ɗin yana ɓangaren Hijaz, wato ɓangaren ƙasashen Larabawa na Saudiya, amma ya yi iyaka kenan da iyakar Sham. A wannan lokacin sai masu tafiya nemo labarai, 'yan rahoton rundunar musulunci, suka zo musu da labarin cewa Sarki Herakl azimin Rum, wato babban shugaban duniyar ƙarfin Yahuda ta wancan zamanin, wanda yake shine sarkin Rum Herakl, ya sauka da shi da rundunarsa a wani guri da ake kira Ma'ab, wanda kuma gari ne da yake ƙarƙashin gundumar Balqa. Adadin rundunar da ya zo da ita mutum 100,000. Sannan kuma wanzamma ilai ƙabilun Laham da Juzam da Balqin da Bahara da ƙabilun Bala sun zo don su mara masa baya, su ma sun zo da kimanin rundunar mutum 100,000, 200,000 kenan. Almajalisul Istishari bi Ma'an, zaman yin shawara na majalisar shawara ta musulmi. Lam a garin da yake Ma'an ɗin, inda suka yi sansani su rundunar musulmi. Lam yakun almuslimuna adkhalu fi hisabihim liqa'a mithl hadha aljaysh al-aramram allazi bugitu bihi fi hadhihi al-ard al-ba'ida. Wa hal yahjumu jayshun saghirun qiyamuhu 3000 maqatil fahasab ala jayshin kabirin aramram mithl al-bahr al-khidam qiwamuhu 200,000 muqatil? Hara al-muslimun wa aqamu fi Mi'an ليلتين يفكرون في أمرهم وينظرون ويتشاورون، ثم قالوا: نكتب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فنخبره بعدد عدونا، فإما أن يمدنا بالرجال وإما أن يأمرنا بأمره فنمضي له. Musulmi ba su taɓa zaton cewa, baya cikin lissafinsu cewa idan suka zo za su fuskanci wannan mamakon ƙatotuwar runduna wacce Aka mamaye su da labarinta a wannan ƙasa mai nisa daga Madina. Shin ɗan ƙanƙanin ‘yar ƙanƙanuwar runduna wacce bata wuce mutum 3,000 ba ta afkawa wannan gundumemiyar runduna wacce take girmanta kamar ka ce wato ƙaton kogi ne wanda ya kai kimanin mutum 200,000? Musulmi sai suka kasance cikin ɗimuwar cewa shin yaya lamarinsu zai kasance. Suka kwana biyu a wannan gari da suka yi sansani da ake kira Ma'an, suna tintintini, suna shawara a cikin al'amarinsu, suna tattaunawa. Daga baya wasu suka ce a rubuta wa ma'aikin Allah sallallahu Alaihi wasallama a bashi labarin cewa ga adadin yawan rundunar maƙiya, ko ya yi mana ƙarin wa'yansu runduna su biyo mu, ko kuma ya umarce mu da abin da ya ga shi ne ya fi dacewa, mu kuma mu zartar da wannan abin da ya umarce mu kowane iri ne. Walakin na Abdullahi bin Rawaha arada hazar ra'ayi wa shajja'a an-nasa qailan: ya qaum, wallahi inna allati takrahunaha lallati kharajtum tadlubuna ash-shahada, وما نقاتل الناس بعدد ولا بقوة ولا بكثرة، ما نقاتلهم إلا بهذا الدين الذي أكرمنا الله به، فانطلقوا فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة. وأخيرا استقر الرأي على ما دعا إليه عبد الله بن رواحة. Shi kuwa da aka tattauna akan wannan, aka kawo wannan, wasu suka kawo wannan ra'ayi, sai Abdullahi ɗan Rawaha ya ce shi yana da wani ra'ayin saɓanin wannan. Ya ƙarfafa mutane akan cewa, ya ku jama'ar annabi, na rantse da Allah, abinda kuke gudu ba kwa so, shi kuka fito kuna nema. Abinda kuke gudu, abinda ba kwa so, ai shi kuka fito kuna nema. Shahada kuke so, kuma kwa ce ba kwa son mutuwa? Tunda shahada kuke so, kar ku ji tsoron mutuwa. Ku sani cewa muna yaƙar mutane ba don saboda wato ainihin yawa ba, ba don saboda adadin mu da muke da shi ba. A'a, mu muna yaƙar mutane ne saboda tabbatar da wannan addinin da Allah ya girmama mu da shi. Ku tashi mu zabura, ɗayan biyu ne, babu na uku. Inna ma hiya ihdal husnayn. Sakamakon abin da zai faru dai in muka yi wannan yaƙi ɗayan biyu ne, kuma dukkaninsu kyawawa ne. Kowanne ne ya faru a gare mu, kyakkyawan ɗayan abu guda biyu ne kyawawa, shine zai faru a gare mu. Ko dai mu ci nasara, ko kuma mu yi shahada in an kashe mu. In muka yi shahada, abin nema ta samu. In muka yi nasara, shi ma haka muke so. Daga ƙarshe ra'ayi ya tabbata akan abin da Malam Sayyidina Abdullahi ɗan Rawaha, Allah ya ƙara masa yarda da kusaci ga rahamar Allah, ya yi kira zuwa gare shi cewa a tafi a fuskanci wannan a babbar rindina. Wahina idin ba'da an qadal jayshul islamiyyu laylatayn fi Ma'an, taharraku ila al-ard, ila ard al-adu, hatta laqiyatuhum jumu'u Hiraql biqaryatin min qura Balqa yuqala laha Musharif. Thumma dana al-adu وانحاز المسلمون إلى مؤتة فعسكروا هناك وتأبؤوا للقتال Faja'alu ala maimanatihim Qutba bin Qatadat al-Azari wa ala al-maisara Abbadatu bin Malik al-Ansari. To yayin da haka ta faru a wannan lokacin, bayan rundunar musulunci sun yi kwana 2 a garin Ma'an, sai suka ci gaba suka taho domin su fuskanci abokan gaba. Sai wasu daga cikin tarin rundunar Hirakl ta kafirai suka zo wani gari daga garuruwan, daga ƙauyukan Balqa da ake kira Masharif. Har sun kusa da abokan gaba, sai musulmi suka mazaya suka buta wata hanya suka je wani guri da ake gari da ake kira Mu'ta, sai suka yi sansani a nan, sai kuma suka shirya kansu suka jera domin su fuskanci abokan gaba. A ɓangaren dama sai suka sa wani gwarzo da ake kira Utbatu bin Qatadat al-Azri, ya zamanto shine mai kula da ɓangaren dama. Ɓangaren rundunar musulunci ta hagu suka sa Abbadatu bin Malik al-Ansari. Bidayatul qital wa tanawubul quwwat, fara fafatawa da kuma wato mai shugabanci, in wannan ya tafi wannan ya mai wannan. Wa hunaka fi Mu'ta iltaqal fariqani wa ba da al-qitalul marir, 3000 rajulin yuwajihuna hajamat 200,000 muqatilin, ma'araka ajiba tashahadaha ad-dunya bid-dahsha wal hira, walakin idza habbat rihul iman ja'at bil ajaib. Malam ya ce a wannan guri da ake kira garin Mu'ta, nan ne runduna biyu suka haɗu, yaƙi mai zafi ya kacame. Rundunar mutum 3,000 suna fuskantar fafaci na rundunar mutum 200,000. Kai, wannan wani irin yaƙi ne abin mamaki. Duniya ta ga wannan yaƙi da mamaki da ya wato ainihin kwashe ta. Amma idan guguwar imani ta taso, sai ka ga al'amura na ban mamaki suna faruwa. Akhadha rayata Zaidu bin Haritha, hibbu Rasulillah wa ibn hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa radiyallahu an Zaid. Ice wato rundunar musulunci, Zaid ɗan Harisa ya ɗaga tutarta, abin san manzan Allah, ɗan abin san manzan Allah. Zaidu Harisa yaron gidan manzan Allah ne, haka kuma Zaidu ɗan Harisa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana ƙaunarsa sosai da sosai, saboda ya fifita mahaifansa akan, ya fifita zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama duk da an kama shi kamar yaron gida, akan ya tafi wajen iyayensa ya zauna da su. Don haka ya kasance ya ɗau yaƙi yana kai fafaci da ƙarfi da nuna sadaukantaka, wadda a wannan lokacin ba a samu kwatankwacin irin wannan sadaukantaka da ya nuna ba, sai a cikin kwatankwacin irinsa waɗanda suke gwaraza ne musulmi, shi Zaidu ɗan Harisa. A wannan adadi na mutum 3,000 suna fuskantar 200,000. Bai gushe ba yana kai fafaci, yana kashe kafirai, hatta shaɗa fi rimahil qaumi wa kharra sari'a, har sai da ya zamanto wa'yansu runduna ta zo ta yi masa ƙawanya da kibau ɗinta, har sannan ya yi shahada. Wahina idin akhadha rayata Ja'far bin Abi Talib.
Wa ɗafika yuqatilu qita'an munqati'an nadhir hatta iza arhaqahu alqitalu iqtahama ala farasihi shaqra'u fa'aqaraha thumma qatala hatta quti'at yaminahu fa akhadha ar-rayata bishimalihi wa lam yazal biha hatta quti'at shimaluhu fahtadanaha bi'adudayhi falam yazal rafi'an iyaha hatta qutila radiyallahu anhu. Yuqalu inna rumiyan darabahu darbatan qata'athu nisfaini wa athabahu Allahu bi janahaini janahaini fil janna yatiru bihima haythu yasha, ولذلك سمي بجعفر الطيار وبجعفر ذي الجناحين. A wannan lokaci bayan Zaidu ɗan Harisa kwamanda ya yi shahada, take sai Sayyidina Ja'far ɗan Abi Talib ya cafke wato a tuta ta kwamandanci, ya ci gaba da kai fafaci da kai yaƙin da kisan da ba a ga irin kwatankwacinsa ba, har lokacin da kisa da kai fafaci ya kacame masa, ya ɗauki ainihin yana kan abar hawarsa da ake kira a shakara, sai ya soke ta, ya ci gaba da yaƙi, yana kai fafaci ana ka masa, aka yanke, aka datse masa hannu na wato ainihin dama, sai ya riƙe tutar da hannun hagu ya ci gaba, aka yanke hannun hagu, ya rungume wato ainihin tutar da gundulmin hannun hagu da dama, ya ci gaba da wato ainihin jan rinduna. Wato al'amuran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai sallama musu. Haka yayi, aka yi ta yi har sai da wani daga cikin rundunar kafiran Rumawa ya kawo masa fafaci da ya raga takobin da ya yi masa, sai da ya raba shi biyu radiyallahu anhu. Ya raba Sayyidina Ja'far ɗan Abu Talib, ya raba shi biyu, ya yi shahada. Aka ce wannan yanke hannayen biyu da aka yi masa, Allah subhanahu wata'ala ya canja masa su da fuka-fukai biyu, ake cewa da shi har ana ambacinsa da sunan Ja'far Tayyar, zai rinka tashi, zai tashi da su, wato Sayyidina Ja'far wanda zai rinka tashi da fuka-fukai. Imam Bukhari ya fitar daga Nafi'u dan Umar, Allah ya ƙara masa da cewa ya tsaya akan wato gawar Sayyidina Ja'far dan Abi Talib ranar da aka kashe shi, sai da ya ƙirga tsakanin suka da yanka da caka da takobi ko da mashi ko da mashi ko kibiya kimanin guda 50. Gaba ɗaya babu ko ƙwaya ɗaya a bayansa, ta gaba ne. Yana yin nuni zuwa ga mai iqdam, wato gaba da yake bin su da yake bai juya baya ba. Allah ya ƙara musu yarda, Allah ya yi musu kyakkyawan mafi kyawun sakamako da kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan za mu tsaya sai darasi na gaba insha Allah sai mu ci gaba. Allah muna roƙonka da kyawawan sunayenka da ɗaukakakkun sufofinka, ka yi mana yanda za mu iya mu yi wa musulunci aiki daidai gwargwadon yanda za mu yi, kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka sahhale musu yi wa musulunci aiki bisa ikhlasi da sabati da imani. Allah mu ma ka azurta mu da sabati, tabbata akan abin daidai, kuma cikin ikhlasi yin aiki domin ka ba domin wani abu daban ba, kuma Allah ka karɓa mana kuma ka tabbatar da mu akan haka.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على النبي.